A yau yara 50 daga cikin waɗanda aka yi garkuwa da su a cocin Katolika a jihar Neja sun tsere daga hannun 'yan bindiga, lamarin da ya jawo alamar tambaya sosai. A ranar Juma'a ne aka sace yaran guda 315 da malamai guda 12. Rahoton ƙungiyar Kiristoci ta Najeriya ya tabbatar da cewa yaran guda 50 sun samu damar tserewa daga hannun 'yan bindigan tsakanin ranar Juma'a da Asabar, kuma an riga an mayar da su hannun iyayensu. A yanzu yara guda 265 da malamai guda 12 su ne suka rage a hannun 'yan bindiga. Kuma aikin ceto na sojoji da 'yan sanda da kuma Civilian JTF na ci gaba a dazuzzuka da hanyoyin da ake zargin sun bi da yaran. Gwamnatocin jihohin Najeriya da dama, ciki har da Neja, Kebbi, Katsina, Yobe da Kwara, duka sun ba da umarnin rufe makarantu bayan tashin hankali da sace mutane da ya karu a makonnin da suka gabata. A ranar Litinin din da ta gabata, a jihar Kebbi aka sace 'yan mata guda 25 daga wata makarantar kwana. Haka kuma kwanan nan aka sace mutane guda 38 daga wata coci a jihar Kwara. Duk da cewa sun samu 'yanci bayan mako guda, amma sai dai an kashe mutum biyu a cikinsu. A St. Mary's School, rahoton farko ya nuna yara guda 303 ne da kuma malamai 12, amma daga baya aka tabbatar da cewa yaran sun kai guda 315, wanda wannan adadi ya zarce adadin matan Chibok da aka ɗauka a 2014, inda aka sace mutum 276. 'Yan sanda sun ce maharan sun kusa makarantar da misalin ƙarfe 2 na dare ne, suka kuma taso yaran daga bacci suka yi awon gaba da su. Sai dai gwamnan Neja ya ce yanzu ba lokacin zargi ba ne, lokaci ne da ya kamata a haɗa kai domin a kuɓutar da yaran. Haka kuma babban limamin Roman Katolika Pope Leo ya nuna damuwa sosai a kai, ya kuma roƙi gwamnati da jami'an tsaro su yi gaggawar ceto yaran. A yanzu hukumomin Neja sun ja hankalin makarantu da su rufe ɓangaren kwana gaba ɗaya saboda bayanan sirri na yiwuwar kawo waɗansu hare-haren. Satar mutane a Najeriya domin kuɗin fansa ta zama babban ƙalubale na ƙasar, kuma duk da cewa akwai dokar da ta hana biyan fansa, amma al'umma ba su daina biyan kuɗin fansa ba, kuma sannan 'yan bindigan ma ba su daina kai hare-hare cikin rashin tsoro ba. Masana na nuna damuwa sosai game da wannan lamari, ganin cewa wannan tashin hankali ya faru ne daidai lokacin da wasu 'yan siyasa a Amurka ke ikirarin cewa ana gallazawa Kiristoci a Najeriya, wanda gwamnatin Najeriya ta karyata batun, ta kuma ce 'yan ta'adda na kai hari kan kowa, Musulmi ko Kirista, ba sa bambanta addini. Gwamnatin ta kara da cewa a arewa maso gabas kawai ƙungiyoyin Boko Haram da ISWAP sun kashe mutane da dama cikin shekaru fiye da 10, kuma rahotanni sun nuna cewa yawancin waɗanda suka fi rasa rayukansu a waɗannan hare-hare Musulmai ne, saboda yawancin hare-haren sun faru ne a yankin Musulmi. Rikicin da ke tsakiyar Najeriya kuma rikici ne na manoma da makiyaya, kuma galibinsu ma Musulmai ne. Sai dai tambaya a nan shine, ta yaya yara guda 50 suka fito daga jeji ba wani ɗan bindiga da ya biyo su ya kama su har suka shigo cikin gari, amma har yanzu sojoji da 'yan sanda sun kasa samun inda yaran suke? Ku bayyana mana ra'ayoyinku a comment section, sannan kada ku manta da subscribing da liking.